Zo ku ji manufar ƙungiyar Malafai a Najeriya. Ƙungiyar Malafai a Najeriya. Ƙungiyar Malafai a Najeriya. Ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar Malafai a Najeriya. Ku ji manufar ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Ilahu wani na sarabi almuguni da ke ban sani.
Ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Da kai na buƙata duk sanda ne da marar da zan yo gini.
Ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Ƙungiyar Malafai nake so na kai jama'a su ƙaro sani.
Ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Taimakon da ta yin ƙoro za ta yau, ku biyo ni zan bibiya.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar Malafai a Najeriya. Salati ga manzo mai dubin ɗaukaka. Wanda shi ne ya faɗa taimako na saka yau haskaka. Ka sa alai waɗa sahabbai na suna saka su duka. Darajarsa Allah ka sa Malafai ta yau juriya. Ku ji manufar ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Manufarsu na fari shine su taimaki nakasassu duka.
Ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Ɓangaren su na magani ko abinci a basu na san haka.
Ƙungiyar Malafai a Najeriya.
Ɗauki allonka, ɗauki allonka maza. To, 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 to.
Hauwa.
Lafiya na ganka ka shigo haka?
Yanzu saboda Allah ya kamata a ce yaro kamar wannan an wulakantar da shi, an watsar da shi kamar ba mutum ba ne shi.
Mai gida, ban gane ina ka dosa ba, ni ban fahimci me kake nufi ba ne.
Wace ce ta watsa wannan yaron ruwa? Ko waye ya watsa mai? Ce muke ci?
Ni ce.
To saboda me? Shi ma faɗa ne.
Kuma da iyaye za su gane duk irin yadda ake ɗebo yara almajirai ana kawo su almajirci a cikin gari ko a karkaru, to ya kamata ne a ce yadda ake kai yara makarantar boarding su ma ya kamata a musu abinci daidai dai gwargwado, a haɗo su da shi da sutura ta sawa, a kawo malamai su. Amma sai a wulakantar da yara, a zo a kawo su kurin yadda suka ga dama burwatsai, ba abinci, sun zo karatu neman ilimi, amma kuma sai su bage su ta yin maula suna bara, wanda ba shi da dalili a cikin addini ma ba shi da tushe.
Su ma fa mai gida fa laifin iyayensu ne fa da suke kawo fa 'ya'yansu fa bara fa makaranta allo. Kaga ai suna da laifi su ma.
To dan laifin iyayensa ne, ke kuma da iyayen nasu suka yi laifi sai ki zama kamar su. A yadda aka yi laifin aka turo shi bara, da ke kuma sai ki shiga layin taimako, tunda mutum ne, ɗa ne kamar na kowa, gobe ba san waye shi ba. Don haka ya kamata ne a ce kamar ke ki tarere shi, ki ba shi sutura, ki ba shi abinci, inda akwai da ma ki sa shi a makaranta, ki sa shi a makaranta. Yau inda za a wayi gari a ce duk karkarun nan namu gaba ɗaya magidanta masu hali za su iya ɗaukan kowane almaji da ya zo karatu ɗai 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 ɗai, a ɗauke su a yi musu sutura, a sa su a makaranta, a ba su abinci, da yanzu duk wannan yawon bara da maula da ake ta yi an wuce nan.
To shikenan, insha Allahu ba za a ƙara ba, kuma insha Allahu zan kiyaye.
Yawwa, to hawa hawa ki kiyaye.
Insha Allahu ba za a To insha Allahu za a gyara ni.
Na tausaya yaran nan ƙwarai da gaskiya, tausaya masa, amma na yi alkawari ni zan taimaka mishi.
To mai gida, Allah ya baka iko.
Ba dai shi na wajen da yake shigowa yana bara ba?
Eh.
Shikenan.
Nura. Me yake damun ka?
Kaina ne ke ci.
Har tun yaushe?
Yanzu da na fara shara.
To shi bari in kama magani, ka ji ko?
Kai, me haka ne Ali? In ka saki zan. A'a, ni ba zan kai shi ko ina ba, ku bari in ya sha wannan zai warke insha Allah. A'a, ba za a yi masa allura ba, na ce ba. Ba za a kai shi ba. Na ce idan aka ba shi wannan maganin zai warke insha Allah, kuma zan ma rubutu. Sannu kaji? Sannu. Sannu kaji? Yau.
Sannu. Sannu. Sannu.
Usman, ya jikin naka? Sannu sannu. Bari in shiryo in zo mu kai ka wajen magani ko? Tunda na ga jikin naka ina so.
Wai ba shi lafiya a ciki?
Gashi nan sosai shi ne.
Subhanallah, sannu. To mu je mu je mu je mu shiga ciki. Malam Gamba, a cikin daren nan. Ai da sai a yi wani ƙoƙari. Ba a kwaso yaro ba lafiya ba kuma shi kenan a yanzu Malam Gambo, cikin daren nan a cikin yaran nan waye wanne ba shi da lafiya kuma?
Gashi Usman wannan babban.
Shine ba lafiya.
Shine bai da lafiya.
Haba Malam Gambo. Ai ya kamata ne a ce ba wai sai ka bari dare ya tsala ba ka zo kana buga mun ƙofa. Banda na san kai ne kuma ko da ke aikin mu ne. Ai ba zan mai da ka shigo mun cikin gida ba daren nan. Wannan yaran da asibiti ya kamata ka kai su.
Ni kuma nan da ka ganni ba yadda zan yi In kai shi ma asibiti ko wani kemis, shi yasa na ce to bari in zo in same ka, idan da wani taimako da zaka iya ba su, to gashi nan a ba su.
Ikon Allah. An Malam Gambo, a ka'ida tunda yaran nan kawo maka su aka yi sai almajirci a makarantarka, duk abin da isa bai su kamata ta yi a ce Malam Gambo an kai su asibiti. Akwai abin da ba fa na kemis ba ne ba fa. Ka'ida sai fa an je asibiti an ga babban likita tukunna, ya duba ya auna, sannan zai gama me yake damun su. Wannan wulakantar da dan adam ne, Malam Gambo, ya kamata a duba irin wannan lamarin.
Ai mu irin neman mu kenan, haka muke dan samu albarkacin Qur'ani, mu dan samu dan abin da za mu dan ci abinci.
An Malam Gambo, zan duba yaran nan, wanda ya kamata in ba magani zan ba shi, wanda ya kamata in wa allura zan mashi allura, amma shawara zan baka. Yaran nan ya kamata in suka samu sauƙi, Malam Gambo, kamar da su gaban iyayensu.
A mai da ni gurin baba.
Eh, to ka ji yaro fa ya fa kuro fa yana ci abinci gaban babansa ba.
Aka ka ci gidanku, a kai ka gidan babanka, ba baban naka ne kawo ka karatu guri na ba?
Malam Gambo, wannan lamarin wallahi da saki. Ni dai zan ba da gudunmuwar zan iya bayarwa akan yaran nan. Abin da tausayi.
Eh, haka ne.
Bari in zo in duba su, wani zan wa allura in masa allura. Amma gaskiya a ka'ida ya kamata yaran nan da su gaban iyayensu, in fa ba za a iya ba.
To shikenan.
In ba haka ba dole mu shigo ciki mu kawo hukuma ko mu kawo 'yan sanda, Malam Gambo.
A
Allah wallahi.
Ba ji a gaya malam ɗin ba. Ba za a gaya malam ɗin ba, da sanda yana rere bai kai asibiti ba, yanzu za a ci a gaya malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu?
Wato Hauwa, ni abin da yake mun takaici, wace irin rayuwa ce wannan dan Allah dan Annabi? Yara almajirai an kawo su karatu wajen malami, amma malamin nan shi ya kamata a ce ya ɗauki gabarin kula da lafiyar yaran nan. Saboda Allah, tunda an zo an tara mai su, ko ba haka ba? To gashi sun yawan da suka fi ƙarfinsa, yanzu yaro Ciwon kai wannan in ya sami yaro, malami ba zai iya yi masa magani ba, sai dai a jika masa zargade, a zo a kawo shi a ce ya sha ta zargade ko kuma ya sha wani jike-jike. Saboda me?
Haka ne, mai gida.
To gaskiya bai kamata ba wallahi.
Mai gida, su ma fa kansu malaman fa da gidan za su ji ko kuma da ɗaliban za su ji? Dole fa sai fa almajiran fa sun je sun yo bara sun samo, sannan fa su zo su kawo musu fa. Shi ma malamin ya shiga da shi cikin gida. Ka gani, to ya za su yi da kansu?
Wato kina ji Hauwa, akwai gagarumin aiki a gaban mu. Aikin ku shine mu da muke irin wannan sana'o'in ya kamata ni da kamar ni. Babban alƙawarin da zan iya yi shine zan iya ɗaukan yaro ɗaya tak wanda zan iya taimakawa.
Haka ne.
Wani ma yayi, wani ma yayi, sai a samu sauƙi. To don haka magidanta in za su taimaka su yi wannan, su ma sun taimaka. Ita kuwa hukuma haƙƙinta ita kuma ta kula da talakawanta. To shikenan, ta yi taimakon da za ta iya yi wanda za a iya taimaka tallafawa almajiran da kuma su kansu malaman.
Kai Aliyu, tun ɗazu jan ruwan da na ce ka ɗebo min kenan. Yanzu kalli baka gama cika wannan duro ɗin ba.
Haƙuri, yanzu zan ƙarasa.
Kai Aliyu, haka ake wanke-wanke? Yanzu wannan sun fita?
Wanke.
Wannan ne ka wanke? Dala gafara can. Dala can za a ƙara wanke mu kwanuka, ƙara wanke mu kwanuka, za ka ka wanke. Kawo wani irin kunne ne ba ka jin magana ne irin wannan ne, eh? Kullum abincin nake dafa nake baka saboda Allah yi bai sheka ba. Amma wanke-wanke ma baka iya ba. In yi haƙuri, haƙurin na gidanku ne? Kullum sai na magana ka ce min in yi haƙuri? Ta.
Ina ne gidan? To mu shiga.
Menene?
Hajiya.
Na'am.
Ki haƙuri ba faɗuwa ne, na zo hanya ne gaishe faɗi ji ciwo, sai na kai shi kemis aka sa masa magani a kafa.
Kayan miyan na bai zube bai?
A'a, ya zube wallahi.
Ya zube.
A dai haƙuri. Kin san halin yaro.
Shikenan, na gode madalla.
Ya haƙuri Allah, kin san halin yaro. Sai haƙuri.
Ba Da ana sa mutane irin ku ai da an huta.
To hajiya, da Allah ya haƙuri.
Na gode, Allah ya ba da lada kaji.
Amin hajiya, amin, na gode.
Na gode, na gode, ka gaida gida.
To amin, Allah ba lafiya kaji.
Wuce mu je. Wuce mu. Wuce. Rashin mutunci don wulakanci. Rashin mutunci don wulakanci. Au shi ne ka fita waje? Shi ne ka fita Ali? To da ni kake zancen. Ka zo ka zo min da kayan miya? Kowa ya san abin da ka je ka siyo min kenan a gari? Na gode. Ba komai. Za ka zo ka same ni. Amin wa alaikum salam, waye? Aliyu.
Na.
Lafiya?
Abinci na zo karɓa.
Abinci. Ka zo karɓa a gona? Ka ga wani sauran abinci nan. Amma kai maza ka cinye.
A wannan ba zai ishe.
Ba zai ishe ka ba? Har nake cewa kai maza ka cinye? To wallahi tallahi idan mai gidan nan izo isa mu ma na baka wani abincin, wallahi ranka sai yi mugun ɓaci. Kai maza ka je ka zauna a zaure ka.
Kai, me nake ji ne? Gaya miki cewa kar a bashi abinci ba, su je can su noma nasu a ƙauye su ɓoye, mu kuma a zo a ɗauki namu na birnin a basu mu haɗu mu cinye tare?
Ba haka ba ne, wannan batun na shekaran jiya ne fa wannan fa abincin.
Ko na bare ne? Abinci dai abinci ne, nawa ne ko? Shi tsohon shi bai san da abincin ba, ya tashi ya turo shi, bai turo shi da abinci ba? Ko kuwa a'a, sai ni nan na tara wanda zan sauke haƙƙin iyalina, sai a ɗauka a bashi, ko?
Allah ya baka haƙuri.
An yi wa sarere dukiyata.
Ali tafi bara.
Yanzu saboda Allah wanne gidan mai unguwa ne ake cin dafa duka? Ai sai na
Cinyewa wai nan za ka yi?
Ba zan cinye ba, ku da ba ku san daraja abinci ba.
A ni ban san daraja abinci ba.
Ba ki sani ba, tun da kika ɗauka ya ki ba wannan almajirin.
Wato Alhaji, abin da ya sa dama na ce ina son ganin ka.
Haka.
Kaga su yaran makaranta da muke tare da su. Dama duk ƙarshen wata muna ɗan karɓar tallafi daga gurin iyayensu ko maƙota. Kama daga abin da ya kama sabulun wanka da na wanki, ɗan man kuli-kuli zuwa sigarin kwaki, da abin da ya sawwaka, ɗan kuli-kuli ma da ana bayarwa.
Haka.
Wani ma yana ba da buhun shinkafa, wani buhun hatsi, ya danganta dai. To shine muka ce har ɗan kwancen sutura ma ana ba su. To shine muka ce bari mu zo mu ji ɗan tallafin da za a bayar sai a taimaka musu.
To yanzu abin da nake so da kai, ‘'Ya'yana nawa ne a cikin makarantar taku?
Ai dama shi taimako ba sai wai da ɗanka ba, duk wanda ba wani ai Allah zai taimaka masa.
Haka ne.
Kamar ya taimaki, in ka taimaki ɗan wani kamar ɗanka ka taimakawa.
To ina iyayensu su wannan yaran da suke makarantar taku?
Iyayensu suna garin su, wasu ma ai mu san inda suke ba, tunda tun yaro tun ina ƙarami ake kashi har ya girma kuma wataƙila ma wata wani.
Baka san inda iyayen suke ba? Kawai kai malam, malam, kai malam, ka ji tsoron Allah. Ana ta magana zuzutun a yi tsarin iyali, amma kai sai a ɗebo ‘'ya'yan a ta haifa, a ta haihuwa, ana ɗebo ana kawo ma, kai kuma in an kawo ma ka zo ka ta tara su, baka san yadda za ka yi da su ba, ya ka ɗauka ka ringa takura mana ko? Ku kuma kuna ɗiba, kuma kuna zuwa kuna takura mana, saboda mun ne ya ayyuhal ladina amanu ba mu da gefe ko? To billahi lazi ba zan baka kwandala ba, in gaya ma, kar ka sa rai da ko kwabo. Yawwa.
To na ga in ka taimaka wa ɗan wani kamar ɗanka ka taimakawa.
Eh to ai ban da ɗan ma bare in taimaka ɗan wani.
Baka taɓa haihuwa ba?
To ni ban taɓa ba, kuma ba na buƙatar in haihu saboda kan ne asara. Yawwa.
A shikenan.
Eh.
To na baka lafiya.
Yawwa, ni ba ruwana da wani jidali tallan turmi.
Allah ya baka haka.
Ina jin kin ce kina son magana da ni. Wani abu ne?
Gaskiya ne. Malam, ina da wani shawara ne. Ya kamata a ce yaron nan mun sa shi makarantar zamani.
Saboda ba don komai ba, ko don rayuwar kanmu da kuma shi ma ko don nan gaba zai amfane mu, zai amfane shi.
Gaskiya shawararki mai kyau ce, amma kuma ki sani cewar yaron nan almajiri ne kuma ba ɗan uwana ba ne. Wajibi ne idan za a yi haka sai na je na tuntuɓi malaminsa. Idan na samu maslaha ɗin malaminsa ya amince, shikenan sai a sa shi ɗin.
Gaskiya ne, malam.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma kin ga yanzu a sa shi ba tare da izinin malaminsa ba, kin ga wani kuskure ne babba. Amma in malaminsa ya yarda ya amince, shikenan ni zan ɗauki mataki tun daga yana firamare har zuwa jami'a, zan iya tsaya masa kuma zan iya biya. Kuma sannan kuma in samu in ɗan koya mai harka kuma ta kasuwanci.
Yawwa.
Na siye da siyarwa. Ko ya kika gani?
Gaskiya, wannan gaskiya ne. Gaskiya na ji daɗin wannan magana, amma malam, da Allah ka a bari a yi jinkiri a lamarin nan.
Ina.
Eh.
Ai magana ce ka zo da ita muhimmiya, mai ƙwari, mai kyau. Kuma kin daɗa nuna min haske wanda ya zamanto cewa na alheri.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Saboda haka yanzu abin da za a yi, zan fita ma yanzu, idan zan je kasuwa sai in biya ta wajen malamin, sai in masa bayani.
To shi.
Sai abin da aka yi kuma in na dawo sai in gaya miki.
To shi.
Ko?
Haka ne.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ba wani abin da ake buƙata ko?
Ba komai.
To alhamdulillah.
Daman shikenan.
Ina jin ka kallo. Dan Allah zani.
Kai, ba na son kallo, ka ci ko? Ka kalli can.
Yanzu dan Allah dan Annabi za ka bari in je gidan sunan nan ba?
Ba za ki ba.
To wani ɓacin rai ne maka jiya?
Ba turɓinewa kika jiya ba?
Me ne maka to jiya saboda Allah?
Turɓinewa kika yi, baki min magana ba, sai yau kuma kika buƙaci zuwa unguwa shine za ki kama min wani za ki je, za ki je?
Wallahi har ruwa mai kankara sai da na baka ka sha. Na kawo maka abinci ka ci ka ƙoshi kuma amma ka ce na turɓine?
Ina waya ta ne ne?
Wayanka?
Eh.
Ina ka karanta a ɗaki.
Waya ta mana.
A to ka bari in je in duba ɗakin ko.
Dan Allah ya sauri don Allah yanzu ba nan yanzu waya ta wata. Ikon Allah na kwance ya faɗi ban shiga ban ɗaki ba dai. Dama can na fi manta waya.
Wallahi ba.
Ba ta nan kamar ya?
To ban ganta ba. Ba nan kan tebur kake ajiye Wallahi babu.
Kai. Ka ga waya? Baka gani ba? Munafikin Allah ta'ala ya ka. Ya za ka ce baka ga waya ta ba? Waya ta haɗa faɗa mai kamar madubi.
Faɗi gaskiya.
Ka gaya min gaskiya na gaya ma. Ina gaya maka ka fito min da waya ta. Ka ji ko?
Ba za ka fito masa da wayarsa ba?
Ka fito da waya na ce maka. Ai na san wannan dama yunwa ya ta saka shi dole ya ringa mana ɗauki.
Dakata, dakata. Tsaya, tsaya, tsaya.
Eh? Me?
Tsaya, tsaya. Hello, salamu alaikum. Ungo.
Salamu alaikum. Me adaidaita? Ikon Allah. A wurinka na bar wayar ashe. To shikenan. Dan Allah ka zo, eh, ka zo ka kamun nan saye kwatas. Layin yan ɗan gaya. Yawwa, kana zuwa daidai bakin kemis ɗin nan, sai ka tsaya. To na gode, na gode, na gode.
A daidaita sahu.
Hakilan da ne da wahalar da na sha na rinda maka faɗa, sai ka ban haƙuri. Ashe an ga wayar. Ya? Ban ji ba dai. To har zuci ka faɗa ko? To tashi ka tafi. Tafi maza maza maza. Eh? Allah ni? Kaga yaron nan?
A dakata, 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 dakata.
Ni kake wa Allah ya isa?
Kai ka dake shi.
Kaga
Kai ka dake shi sai ka bari a bincika abin nan saboda.
Kin ga bai fita ba yana zaure yaron.
A da. Ka daina jefa jefa nan.
Yana zaure yaron nan munafikin Allah ta'ala ni da kai wa Allah ya isa ka zo gidana dan ubanka ka dinga cin arziki kamar Allah ya isa bari in bi shi.
Kar ka bi shi, kar ka bi shi. Za a yi maka ihun barawo a gari wallahi. To shi kenan.
Wallahi ba gida ya wuce.
Ya gida, salamu alaikum. Ya gida, alhamdulillah, gida ayyuka, alhamdulillah, jama'a kwana biyu.
Alhajin Allah, wasu abubuwa suke faruwa garin nan da ya kamata ce an duba. Almajirai sun zo sun yawa garin nan. Karshe ranar ma na biyo kan hanya sai na ga wani almajiri ya ji ciwo. Da na kai shi gudun uwar ɗakin nasa, a gabana ban je ko ina ba ta fara dukansa. Kaga wannan ai bai dace ba. Kaga wannan bai dace ba.
Ai ka san me yake faruwa ne? Matsalar daman almajiran haka suke zuwa, ba su da tarbiyya. Za a ga ba in kai musu magana ba sa ji, saboda ko dai suna ganin mu ba mun karɓe su ba, mu ba iyayensu ba.
Eh to gaskiya ne, amma dai ni a tunanina ba iya almajirai ne masu wannan matsalar ba. Domin ba na mantawa a cikin wannan unguwar tamu, kuma cikin wannan unguwar da muke ciki, wanda kun san shi na san shi, Muktar ɗan gidan dakta. Ka gani ba makaranta ya kai ɗansa ba, almajiranci. Shi a gidansa yake, amma fa abin da zai baka mamaki kan haka ya kan gari ya fi ƙarfin nan dakta yake zuwa ya ɗauki malamin ya kai shi gidansa akan matsalar ɗansa. Amma fa duk da haka ba su shawo kan matsalar ba, sai da wannan ɗan nasa Mutare ya tafi yawon duniya.
Wato Malam Gambo.
Na.
Abin da yake ɗaure min kai da yaran nan Mutare, na kula wato baya jin magana. Akwai abin da yake busa mai kansa. Ya abin da ya ga dama yaran da ke so ya riga shi faɗa a cikin gidan nan. Ni kuma na ga saboda ku ne kuka saba tarbiyyar yara, kuke ja musu kunne, kuke yi musu faɗa. Nake so da Allah yaran nan kai masa magana. Da ni in ya na biya ta sai bubuge shi a cikin gidan nan.
Ai ba haka ba, ai kai ba yaro ba ne da hankalinka. Ai idan yaro yana shashanci to dawo da hankalin kake guri ɗaya. Kai ne nasiha, kai ne addu'a, kai ne faɗa, haka dai zaka ta yi dai. Sai ka jajirce dole. Su sai kai musu wuƙa-wuƙa in dai yara ne. Yanzu ina yaron yake?
Yana ciki.
Au, yana ciki ma?
Yana ciki.
A to kirawo shi.
Yana ciki. Kai Mutari! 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 Na'am. Sai ka fito. Bigin za ka yi? Ka ce bigin za ka yi? Ka ga abin da ke gaya mako?
Wato tun daga ma amsawarsa na tabbatar akwai matsala. Daga yadda ka amsa masa ma, wannan mahaifinka ne, idan mahaifinka ina ma magana, kai ba ka ɗaga murya, ƙasa ƙasa kake yi. Ka so kake Allah ya fushi da kai? Eh? Allah ce ku bi iyayenku, ku bi Allah, ku bi manzanninsa, sannan ku bi iyayenku. Ka kuma ku ce musu ufa in suna magana.
Yanzu Malam Gamban tambaye ka.
Eh.
Da izo yanzu ya gaida ka?
A'a, ni gaisuwa ba matsala ba ce.
Ya gaishe ka? Ai ya kamata shi ya gaishe ka.
A'a, ita gaisuwa tarbiyya ce. In an koya mutum gaisuwa dole, in ba a koya ba ba lallai ne ba.
A to ni ne yanzu ban koya ma din ba.
A'a, shikenan.
A
Shikenan. Amma dai kai dai in dai kana son ka gama da duniya lafiya to ka bi iyayenka. Duk abin da iyayenka suka faɗa ka bi. Yaron banza, yaron wofi.
Kai sallar magariba ko baka yi ba?
Eh?
Na yi, na yi.
Da kaga abin da ke gaya mun ko? Kaga abin da ke mun ko?
Kai me kake cewa ne ne?
Tun da babata ta mutu a gidan nan, tun da babata ta mutu a gidan nan.
A'a, a'a, a'a.
Kaga abin da ke gaya ma ko? Kaga abin da ke gaya ma da yaran nan ko?
In dai haka kuke da shi to zai raina ka.
To haka yake mun.
In dai kana sa masa hannu a jiki zai raina ka. Yanzu nan wata ran in ka kai ma hannu da juyuwa zai wallahi kai ma ya kawo ma.
Wani yaran?
To nawa aka yi?
Ba sai in karya shashe a nan gurin ba.
Yara nawa ake kamun sun daki wani sumar da babansa yi.
A yaran.
Allah kuwa. To yaran yanzu da ba imani gare su ba, kai dai irin wannan duk abin da yaro yake so ka riƙa bashi. Wataƙila matsalar daga nan ne ake samun irin.
Kamar ya da abu haba Malam Gambo.
To.
Duk abin da yaro yake so a bashi.
Ai me yake?
Su waye masoyan kuma?
A tunanina ai da ni da ita ai the same, duk ɗaya ne ai.
A wallahi da sake fake ke fa kawarta ce kuma ni saurayinta ne. Ta A ta zan manta?
Abe dala ka manta da wannan.
Ba zan
Kaga abin da nake so ka fahimce ni shine kaga ita nata daban, nawa daban.
Kamar ya meye naku naki daban ɗin nata daban? Kuɗi kike raba ko me?
Ka san kowa da haɓarsa yake tagumi.
A'a.
Shi yasa na ce ka zo ka bi ni gida, akwai abin da nake son faɗa maka, amma kai baka ganewa ni wallahi.
To shikenan da yanzu abin da yake da akwai shine zaki iya ɗauka na mu tafi. Goye ni a baya.
A'a, mu je mana ga mota can.
Mu tafi da ƙafafuwa na kenan.
Mu je ga mota can ma ba wani abu.
A wata motar taki da bata wuce.
To, ya. Ha'a. To ko dai mutuniyar ana aiki ne.
Wace ce?
Buhari?
Waye
Da Allah rufe min baki malam, me ya kawo ka nan? Me haɗin ki da shi?
Kamar ya me haɗi na da ke? Ke me haɗin ki Da malama.
Ki daina damuna. Na rantse da Allah.
Mu zaki wa iskanci. Ki fita, ki tafi, fita, fita, ki tafi, fita, fita bawa, fita, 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 fita. Koma, koma ɗaki, ka bar ni da ita, bar ni da ita, bar ni da ita, koma ɗaki.
Na rantse da Allah na annaba kan ka zan iya kashe yan bariki. Karamar yan bariki kawai.
Banza
Na rantse da Allah.
Baya son ki, baya son ki, baya son ki. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi, wallahi ke sai kin gane karamar yan bariki ce ke wallahi. Ki iya tashar wallahi.
Mu tafi, mu tafi. Ni yi haƙuri ka bata. Karamar yar bariki je baya son ki to daga yau dai baya son ki, kar ki ƙara zuwa mana gida.
Kin san ni.
Nonsense. Mu tafi.
Allah ke kira wata rana ne baby shiga cikin Allah.
Da bai iyaye na aka.
Fita mana a gida mu da Allah kar ki daga mana hankali.
Allah sai ya saka mu.
Ki je kuma na gaya miki na rantsa da girman Allah ni.
Na rantse da Allah sai kin dawo. Shakiya.
Je ki gida kuma gani nan zuwa. Sai na ga uban da ya sa kika fito yau baki ba da izini na ba.
Shekaru da dama na yi rashin kunya, na wa babana rashin kunya.
Sannu.
Na mai rashin kunya, ba abin da ban ba, tsangwama, kyara, babu wanda ban wa kishiyar baban nan tawa ba wadda babanmu ya aura. Oh, wannan shine abin da ya faru.
Sannu. To shi mahaifin naka ina ne ya takamaimai wace sana'a yake yi?
Babana likita ne. Likitan kemis. Oh, likitan kemis.
To in Allah ya yarda ba abin da zai same ka sai na mai da kai har garinku. Amma abin da nake so da kai, taimakon da zaka man ɗaya ne. Ka gaya min sunan unguwar da sunan garin naku da unguwarku.
Unguwarmu. Oh, Ɗan Tsinke, layin Aluta, namba 113.
A kwanta, kwanta, kwanta da hankalinka.
Namba 113.
Ɗari da?
13.
To, in Allah ya yarda kamar ka koma gida.
Zan ji daɗi. Na gode.
Sannu fa.
Na gode.
Ikon Allah.
Na gode.
Sarki.
To wannan Gamba ka gani dai.
Don haka muke ciya ku riƙa kawo yaran gurinmu kangararru, mu kuma sai mu saka su a hanya.
Kaga abin da yaron nan ya je ya jawo kansa. Ka gani? Har abada ban tare baya jin magana. Muka zauna da yaron nan. Kaga dai gani tun abu da baya abin da aka yi ta gaya masa, abin da aka yi ta gaya masa, kaga ƙarshen sa. A kaga ƙarshen sa. Kaga abin da ya faru. Eh.
Anya ko ba aljanu ne suka taɓa shi ba? Ka san mutanen ɓoye ba haka suke wa mutum.
To, alka fata malam, me za masa? Duk wani gwaji da ka sani, Duk wani gwaji da ka sani daga ni iya abin da na sani da harka ma zuwa ga asibiti inda ƙwararrun likitoci suke aiki, wayanda suke su iyayen gidana ne, ba abin da ba wannan yaron nan an tabbatar ba. Huhunsa ne gaba ɗaya lalace. Shaye-shaye yake.
To a kai shi kemis mana ko?
Bala Gambo, sanin kanka ne fa ni ne fa kemis.
Eh, haka ne.
Ni nan ni ma ni kaina ni ne kemis. To kuma wani kemis za ka kai shi? Ka gani ko? Shikenan kullum to kullum tare kenan kullum. Huhu ya tafi, me za a yi? Kana ji na? Duk wani gwaje-gwaje da ka sani a asibiti da gwaje-gwajen da ya kamata ni in yi daga nan kafin in kai shi inda ya kamata, ba wanda ba yi ba.
To a ɗauko ƙwararrun likitoci daga ƙasashen waje mana. Tunda ku kun kasa.
To fa, kun ji fa. Kuma ku sani fa, lalacewar tarbiyya ba fa iya almajirai ba ce. Haka yaran gida ma suna iya lalacewa kamar yadda muka gani yanzu.
Wato yanzu kana nufin da ɗan wancan da shi ɗaya ne ke?
Gaskiya ne, Allah ya saka.
Mun gode.
Na gode da
Mun gode Alhaji.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya jagora Alhaji.
Allah ya sa mu dace.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar malafai a Najeriya. Ƙungiyar malafai a Najeriya. Ƙungiyar malafai a Najeriya. Ƙungiyar malafai a Najeriya.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar malafai a Najeriya.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar malafai a Najeriya.
Alhamdulillah. Ya almajirai.
Alhamdulillah wallahi.
Yaran lafiya ko?
Lafiya kalau wallahi.
Malam, daman na zo ne don in nemi wata alfarma a wurinka.
Na'am, na'am.
Ta dangane da almajirin naka Nura wanda yake ma ɗan aikace aikace a cikin gida.
Na gane, na gane.
Eh, to shi nake son ne zan sa shi makaranta ta zamani. Shi ne ce bari in zo in nemi izininka da damarka.
Wannan ai babu matsala, ai wannan taimako ne. In ka taimake ni ka taimaki yaron nan ka taimaki al'umma. Ai taimakon kai ne wannan, kai daidai. Na ji daɗin wannan, ba matsala. Ba matsala, yaro dai ba shi da wata matsala.
Ba matsala komai, muna zaune da shi lafiya tamkar kuma yana girmama ni, yana girmama mai ɗaki na kamar mu muka haife shi.
Alhamdulillah. Ai dama yaron yana da ƙwazo.
Gaskiya, kuma dukkan wani ɗawainiya ma da kake komai ni zan ɗauki.
Dama ita nake ji.
A ba komai, duk harkarsa tun daga firamare har zuwa jami'a insha Allah zan tsaya masa.
Alhamdulillah. Na gode malam, Allah ya saka.
Malam.
Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar malafai a Najeriya. Malafai buri na tamar shi ma ya yi rabauta. Malafai a Najeriya. Ya zamo gagara gasa rayuwarsa ta yi tsabta. Malafai a Najeriya.
Kai, kana ji na? Kai, tsaya da shi da kai na haka. Sigari nake son ka so min yanzun nan, not mass.
Na me za a wani?
Ka ji mara da Allah kar ka damu, je ka dawo zan ba ka. Kai sauri fa.
Suke yi wanda ba tsangwama. Sannan su kyautata musu ilimi suna hidima.
Malafai a Najeriya.
Ita ƙungiyar mallafai a ƙasar mu ta.
Ranki daɗe, barka zuwa.
Barka da malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Allah ya hanya.
Yara.
To, ga su.
Dan ni ba zan ce almajirai ba, dan bana kiransu almajirai.
Ai, ƙwarai kuwa.
Sai dai in ce yara ko in ce matasa. Saboda almajiri abin da nake ɗauka, tun da kalma ce da mutane ko a cikin mutane aka ce ga almajiri sai kaga ana kyamatarsa. To ni ban ɗauke su abin kyama ba, saboda haka bana kiransu almajirai, sai dai in ce yara ko matasa.
Ko ina kwana ma ba ku ce mata ba.
Lafiya ƙalau. Da farko dai sunana Hajiya Aisha Atiku Bagudu, kuma ni ba wata bace. Kawai dai Allah ya sa ina da sha'awa na wajen tallafawa ƙananan yara da suke karatun allo.
Shi yasa kamar yadda nake ce maka malam, bana ce masa almajirai. Yaran nan 'ya'yanmu ne. Yana da kyau idan iyaye sun kawo yara makaranta su rinka zuwa lokaci-lokaci duba 'ya'yansu. Shin ya ɗana ke ciki? Ya karatun yake ciki? Yana karatun ko baya yi? Wani hali yake ciki? At least ɗan zai ji daɗi iyayensa suna kula da shi. Sannan kuma iyaye mata mu da muke cikin gida, idan Allah ya baka yaron da ya zo yake ɗan taya ki aiki, shara ne ko wanke-wanke ne, ba za ki haɗa shi da aikin da kika san ya fi ƙarfin shi ba. Saboda wasu iyayen za ka ga mata ne, saboda kawai yaro yana zuwa yana taya ki aiki a cikin gida, ka ringa ɗaukan ayyukan da suka fi ƙarfinsa kana ɗora mishi, wanda bai dace ba. Kowane yaro ya zo karatu ɗa ne a wurin ki ke ma, ba sai lallai ɗan da kika haifa ba. Gobe in kika taimaka masa baka san yadda za ku tsinci kanku wata rana ba. Sannan ina son kuma ya zama na kuma malam ku yi wani ƙoƙari, idan har ba damuwa, a cikin yaran nan ina son mu zaɓi wasu su rinka zuwa makaranta, idan sun dawo su attending makarantar allonsu. Sannan akwai wasu in ka yarda a ebe su kuma a koya musu sana'a, ya zama na suna karatu, suna koyan sana'a, suna karatun boko kuma suna na allon. Ba wai ya zauna kawai karatun allo yake ba, sannan iyayensa ba sa kula da shi, gidan da yake almajiranta ba lallai a kula da shi ba. Na san kai kana yin bakin ƙoƙarinka, amma ka sani malam, gwamnati ba ta taimaka maka, kuma ba ka da halin da za a ce ka ɗauki nauyin yawan yaran nan gaba ɗaya a ce a ƙarƙashin ka suke. To dole sai kun yi ƙoƙari, mu ma mun yi ƙoƙari an gyara wannan abubuwan. Ba ta yadda za a ce yanzu malam da iyalinsa ba su ci sun ƙoshi ba, ya ɗiba ya ce bari ya ba yaransa abinci su ci. Ba zai yiwu ba. Shi ma ƙoƙari yake ya samu ya fita haƙƙin iyalansa. To ta ya za a yi su ma su samu? Inda suke zuwa bara ba lallai su samu ba ko da yaushe. Amma idan yau yaro yana ɗan wani sana'a ko yana ɗan wani karatu, sai ka ga wahalar ta ɗan wani lokaci ne. To da wannan nake cewa idan ka aminta malam, yanzu dai a waje akwai kayan abinci da muka kawo. Wannan ba wani abu ba ne, ba shi da yawa. Akwai butoci da sauran sutura, kayan sawa. Sannan ina son a ɗebi yara mu sa wasu a makaranta. Yauwa, yanzu bari mu je, za a kawo da kayan sawa, sutura, za a rarraba musu da sauran kayayyakin da muka shigo da shi. Amin, amin, ba Amin, amin.
Allah ya maida ke gida lafiya.
Na gode.
Ku zo ku ji manufar ƙungiyar malafai a